Dawowa duniya da sifa ta daban da zaman su fatalwa. Haka wanda aka kashe a cikin lokacinsa, kisan tsafi ko kisan magani, yakan sake bayyana a matsayin fatalwa. Haka wanda ya kwai a duniyar mutane, ya rinjaye kowa da shekaru, to idan ya mutu ba abin mamaki ba ne ya kasance matsayin fatalwa. Bahaushe a tunaninsa fatalwa ƙasa ne na jikin mutum ba tare da tsoka da jijiya ba. Za su wakilci mutum bayan ya mutu. Ta al'ada fatalwa kan biyo masoyinta a guje. Fatalwa kan biyo wanda take zargi da ya kashe ta. Fatalwa kan biyo ba ta bayyana sai cikin dare. Da ɗai ba ta mazuwa sai cikin dare. Kuma abin ban sha'awa a wajen malamanmu suka ce duk da yawan da fatalwa ta yi a bakunan mutane, adabin Bahaushe na karin magana, salon magana da waƙe-waƙen Bahaushe ba su kamo ta ba. Da wuya ka samu rikitaccen mawaƙi ya kamo kalar fatalwa.
Menene ne bambancin fatalwa da kuma aljani?
Fatalwa ba aljani ba ne, wani mutum ne da aka sani wanda ya yi fice a al'umma, ko wanda aka wa kisan gilla, ko kuma wanda ya mutu da wani buri, ko kuma wani babban shugaba, sai ya dawo duniya da fatalwarsa, ma'ana ya dawo ba da tsokar jikinsa ba, ba da jijiya ba, da ƙasa. Ba ka samun wanda ya kama fatalwa ko ya ganta hakikanin gani suka yi gaba da gaba. Sai a tsoro a ruwa a ci ba ta mutane. Shi aljani iska samamme ne a al'ada, samamme ne a addinai, samamme ne a kowace irin al'umma ta duniya.
Kamar Farfesa, ka ce ita fatalwa sai da dare take fitowa haka. Kamar a wace siffa take zowa wanda ta zo mawa?
Za ta fito da siffa ta mutum, tsawo irin na mutumin nan da aka sani, da tsawonsa da komai, amma ƙasa ne kamar yadda suka bi mutum. Ƙasa ne kawai kasansa da ƙurungun kai da haƙarƙari. Aka bar ta nan gidansa ana nan da ita, dare na yi sai fatalwar ta bayyana ta kore sabon miji. Ko sarki ne aka yi wa kisan gilla aka hau, dare na yi ya bayyana ya kore sabon sarki ko sabon shugaban da aka aza. Ko kuma jarumi ne mazaje suka rinjaya a kashe shi, ya sake dawo musu fatalwa domin ya mai da martani ya ɗauko fansa.
Wato kamar idan na fahimce ka, ita fatalwa ba wai kamar yadda watakila aka ɗauka cewa fatalwa mace ce kawai take yin fatalwa ba, har maza ma suna yi.